Shi yasa ɗazu na gani yana magana wai akan adalci. Shi ma ya kamata ya zama mai adalci. Tsohon sarkin Kano yana magana akan adalci, adalci, zalunci, zalunci. Su ba su suka ba da shawara a cire subsidy ba, ba su jefa talakawa a cikin bala'i ba. Shi wannan adalci ne? Eh mana, su suka ce a saki dala ce wa kanta farashi, wanda wannan ya zama sanadiyar shigar mutane bala'i. Shi wannan adalci ne? Abubuwa da yawa wanda mutane su sun sani su ba adalci suke a rayuwarsu ba, kawai sai dai zuwa su ringa gaya mutane abubuwan da suka ga dama. Talakawa a sasa a musiba, a sasa a bala'i. Case ɗin yaron nan Inusa Yelo, waye ya mai da shi? Waye ya mai da shi wannan garin? Shi wannan adalci ne? Eh mana, an ya kamata idan ka za ka yi magana adalci a ka adalci. Duk lokacin da arna za su fito da wani ra'ayi, musulmi su fito da wani ra'ayin daban, ire-iren su sai sun goyi bayan wannan arnan. Shi wannan adalci ne? Me yasa ba kasance tare da 'yan uwanka musulmi ba? To da haka ita rayuwa, asalin filin idi da aka zo aka lushe wa talakawa, aka jefa talaka a cikin bala'i, aka raba su da jarinsu da kasuwancinsu, waye sai da shi? Waye taso ya initiating a sai da shi, a sai wa talakawa? Waye? Da aka rushe musu ya fito ya yi magana, ya ce shi da sa hannunsa aka siyar, ya fito ya ce wannan abun ba daidai ba ne. To shi wannan adalci ne? Shi wannan daga ai ba adalci ba ne. To da haka idan mutum yana magana adalci, to kamata ya yi adalci ta kowace fuska. Tunda da kuka haɗu da tsohuwar gwamnati kuka sai da wannan filin na idi, da aka zo za a rushe talakawa, ya kamata ku shiga ku yi wani abu. Da aka rushe talakawa suka shiga bala'i, ya kamata ku ce wannan ba daidai ba ne. Amma duk lokacin baka da baki, ka zo kana magana zalunci, zalunci. To haka ɗan Najeriya yake, shi duk abin da ya na cuta da zalunci ba zalunci ba ne kawai, a'a, shi abin da aka yi masa bai samu bukatarsa ba shine zalunci. To ana ka taɓa rayuwa haka? Ba inda aka taɓa rayuwa haka. Kuma me kuke yi don talakawa? Duk da shawarwarinku aka jefa talakawa. Kuma ai mun san gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan ba lafiya aka rabu ba. To shin adalci ne sa aka rabu ko zalunci? Ya kamata a gane wannan. In kuma kana magana ne akan shari'ar Kano, kai ba lauya ba ne, kai ba alkali ba ne. Shiru ya kamata kai, ka ƙyale wanda suke da ilimin abu su yi magana. Shiru ya kamata yi. Duk maganar da ka faɗa akan wannan abun ba ilimi, sai Allah ya titsiye ka. Mu abin da muka fi so a Kano shine mu zauna lafiya, mu zauna lafiya. Kuma in ka kalli 'yan siyasa kawai ka ce musu wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Kawai 'yan siyasa barin ga muku matsala, duk wanda ya fi ƙarfin wani sai ya ci zalin wani. Kowaye, da mai cewa an yi adalci da mai cewa an yi zalunci, duk wanda ya fi ƙarfi sai ya danna wani. Duk wanda ya fi ƙarfi sai ya danne. Ba wani mutum ne kaɗai azzalimi a ciki ba, a'a, duk wanda ya fi ƙarfi ne sai ya danne. Kuma dama sai na Umar ya faɗa, ya ce mu sani ba wai muna cin nasara ba ne a rayuwarmu bi kasratil adadi wal udad, saboda muna da yawa ko don muna makami. A'a, muna cin nasara ne in muna da'a ga Allah. Amma in ba a samu mai tsoron Allah a cikin mu ba, kowa azzalimi ne. To fa nasrul aqwa haythu la yujadu al atqa, wanda yafi ƙarfi shi zai yi nasara tunda ba a sami mai jin tsoron Allah ba. Ai duk zalunci zalunci ne, duk zalunci kawai sunansa zalunci, duk zalunci zalunci ne. Kuma da zai fito yi wannan maganar, ai ita rayuwa ba fa dokar Allah muke bi ba, dokar constitution muke bi. Dokar constitution ta ce in an yi zaɓe mutum bai gamsu ba ya je kotu. Wanda ba su gamsu ba suka je kotu da tuhumominsu, to sai a jira kotu mai za ta ce. Abin nan fa ɗaya ne ko biyu, Zaluncin ne fa ya kawo mu ma har ake zuwa kotun. Inda da adalci, in akwai adalci, su biyun kowa ya fito ya faɗi gaskiya. In waɗanne ba su da gaskiya, su ce kai, dama mu ne muka zuba musu wannan ƙuri'un, saboda in sun cinye mu, mu ce sun sa ƙuri'un boge, da haka mun saduda, mun ban musu, saboda wannan shine adalci. Ko kuma a'a, da aka zo zaɓe ne muka so mu ci da haram ba, muka ɗebo ƙuri'un nan mu ma muka zuba, kuma yanzu da dai an gano, to mun ji tsoron Allah, mu muka zuba. Akwai wanda zai haka a cikin su? To tun da ku ba wanda zai haka a gurin, dole a je kotu ta deciding. Kuma wallahi duk lauyan da ya san menene lauyanci, in dai zai karanta case ɗin nan, ya san babu zalunci a ciki. Ban ce wai gaskiya, ita kotu ba ruwanta da gaskiya. Kar ka ɗauka wai kotu gaskiya take kalla. A'a, ita kotu hujja take kalla. Manzo Allah sai salama ya ce za ku iya zuwa da ƙarar ku guri na, la'alla ɗaya ya fi ɗaya iya ba da hujja. To shi wanda ya fi iya ba da hujjar, in bai da gaskiya ya sa na ɗauki haƙƙin wani na bashi, ya sani wutar jahannama na bashi. Ashe wanda bai da gaskiya ma zai iya zuwa ya kafa hujja. Da haka ita kotu ba, yanzu alƙali da yana kallon ka za ka kashe mutum, sai aka yi ƙara kotunsa, ba zai ce ai ya gani ba. Sai dai ku kawo hujja, ku proving case ɗinku. In criminal ne, ku proving sa beyond reasonable doubt. To kaga in zaka yi abu, fasalu ahla dhikri, Allah ya ce. Duk wanda ba lauya ba ne, in ya zo zai magana a nan, zalunci zai. A ƙyale lauyoyi da alƙalai su yi bayani dalla dalla. Amma ka can kana Lagos, ina zaune a wani gari tsakanin wannan Gwarawa, kai ma ina jin ka zama bagwari. Allah shirye da mu.